Bari mu yi addu'a. Ɗaukaka da yabo da girma sun tabbata a gare ka, Maɗaukaki da Mahalicci, domin kasancewarmu ga masu rai da lafiya bai nuna wani cancanta ko cika a cikinmu ba, amma alherinka ne da ba iyaka. Mun dawo mu nuna shaidar godiya zuwa gare ka domin wannan jin kai da aikin alheri da ka yi gare mu. Ubangiji, muna cewa karɓi yabo da girma da ɗaukaka duka cikin sunan Yesu. Muna roƙo inda muka kasa ka yi mana aikin gafara. Muna nan domin mu yi sujada ta musamman, sujada na ɗaukaka sunanka, domin cikin tarihi a lokaci makamanci irin wannan ka yarda ɗanka Isa Almasihu ya shigo cikin duniya, wanda an bayyana shi ta bakin annabawa da malamai da marubuta. Sa'ad da ya zo ga duniya kuma, babban saƙon shine domin ya ceci al'umma daga zunubansu. Mun ɗaukaka sunanka domin muna cikin waɗanda ka yarda mu samu wannan ceto. Ubangiji, karɓi ɗaukaka cikin sunan Yesu. Ga duk iya shiri na sujada da muka gabatar, bari shi zamo karɓaɓɓe a gare ka. Nan muna so mu buɗe cikin littafinka mai tsarki, maganarka mai ɗauke da alkawali na rayuwa yanzu da mai zuwa. Mun roƙe ka, Ubangiji, da za mu karanto ka yi mana bayani, ka kawo mana fahimi ta ikon Ruhunka mai tsarki. Duk wasu ababe da na iya gaba da kalmarka daga zukatanmu, ko wani gwagwarmaya da yake can cikin zukatanmu, wanda na iya tsaya da wannan kalma da maganarka, jawabinka ba za ta iya samun mazanni a zukatanmu ba. Ubangiji, muna roƙo kafin na mu iso lokacin nan haka, ka raba mu ko ka cire mu daga irin wa'innan a cikin sunan Yesu. Wani lokaci wani matsuwa ne na rayuwa da wasu ƙalubale da rayuwa ke ɗauke da shi, nan yakan ci mana tuwo a ƙwarya sai ya ɗauke zarafi da ya zamo naka. Ubangiji, muna roƙo ka kawar da wannan daga rayuwarmu cikin sunan Yesu. Ka yarda ta ikon Ruhunka mai tsarki mu fahimci nufinka. Bayan da muka fahimci abin da ka koya mana, Ubangiji, ka ba mu iko na aikatawa. Ka yarda mu yi rayuwarta zuwa ga ɗaukaka sunanka. A ƙarshe bari sunanka shi sami ɗaukaka. Karbi yabo da girma da ɗaukaka cikin sunan Yesu Kiristi muka yi roko. Praise the Lord. Praise the Lord. Makon da ta gabata ita ce ta zamo makonmu na farko, ba lallai ita ce mako na farko, amma mako na farko mu mai da hankali ga yanayin abin nan da na ce yada bisharar ceto da Isa Almasihu ya kawo mana. Allah ya yi dalili ta wurin ɗansa Isa Almasihu. A can mun dubi yanayi da Annabi Ishaya ya bayyana mana, musamman Ishaya Sura 9 aya ta 2, inda ya nuna duniya da babu Yesu a ciki duhu ne. Ma'ana, rayuwa da ko da wane ne yake yi, in dai babu Yesu, then duhu ne. Kuma rayuwa inda babu Yesu yana bayyana kansa a ababe daban-daban. Yakan sa mutum cikin jahilci, sannan yakan sa mutum wasu kuskurori da ba su cancanta ba a rayuwa, amma nan sai ka ga mutum ya samu kansa a ciki. So abin da muka gane shine muna bukatan Yesu a rayuwarmu domin mu bayyana rayuwa da zai kawo ɗaukaka sunan Yesu. Muna bukatan Yesu a rayuwarmu domin hasken Isa Almasihu, ma'ana koyaswa da salon rayuwa kyawawan nan da Isa Almasihu ya koya mana, bari su zamo a raye, mutane na kallo, mutane na gani, sa'annan mutane su ɗaukaka sunan Ubangiji. A duk lokacin da mutane suka karanci rayuwarka, suka dubi rayuwarka, suka dubi rayuwarki, suka dubi halayenmu, sa'annan ba su cancanci na Isa Almasihu ba, ba su kamanci na Isa Almasihu ba, nan mutane za su sa alaman tambaya. Idan kuma aka sa alaman tambaya, to sai ka ga ya zamo cewa lalle ba mu wakilce shi yadda ya kamata ba. Idan muka yi rayuwa cikin duhu, ba zai zamo hanya ta Isa Almasihu ba. Ina addu'a cewa Allah zai raba mu da duk wani halayya da na iya gicciye Isa Almasihu, ma'ana wanda na iya musunta kasancewar Isa Almasihu a rayuwarmu. Na ce Ubangiji Allah cikin alherinsa ya raba mu da irin wannan a cikin sunan Yesu. Saƙonmu na biyu, ‘yan saƙon bisharar ceto. A makon da ya wuce na ce mun yi magana game da yada bisharar ceto, sa'annan ga duniya da take a cikin duhu. Yau zan yi magana ne game da 'yan sako na bisharan ceto nan, ma'ana waɗanda Allah ya saukar musu ko waɗanda Allah ya ba su izini domin su yi wannan aikin bisharan. Zan karanta Yohana Sura 1 aya ta 6 zuwa 9. Right, Yohana Sura 1 ko Yahaya Sura 1 aya ta 6 zuwa aya ta 9. Maganar Ubangiji Allah nan ta ce, akwai wani mutum da Allah ya aiko mai suna Yahaya, shi fa ya zo shaida ne domin ya shaidi hasken, kowa ya ba da gaskiya ta hanyarsa, ba shi ne hasken ba, ya zo ne domin ya shaidi hasken. Akwai haƙiƙanin haske mai shigowa duniya da yake haskaka kowane mutum. Ubangiji ya albarkaci karatun maganarsa cikin sunan Yesu. Da Allah ya zaba ya ba da wannan saƙo, ya ba da wannan albishiri kaɗai ta aiki ko ta amfani da mala'iku, da ya kasance haka. Amma cikin lokaci ya ga ya dace ya yi amfani da mutane kamar ni da kai, ni da ke, da kuma dukkanmu waɗanda muka ba da gaskiya domin mu yi wannan aikin. Allah ya yi amfani da Yohana mai baptisma kamar yadda yake umurta mu ma mu yi amfani da zarafin nan da ya bamu domin kawo wannan haske zuwa ga duniya. Da hakan nan bari dukkanmu da muka zama mabiya Isa Almasihu ko dukkan Krista mu gane cewa wannan aikin an cece mu ne asalin domin mu ma mu ceci wasu. Ba an cece mu ne kawai mu zo mu zanna a ikkilisiya ba, a'a. Inda ba mu da wani abin yi a rayuwa, da a ranar da aka cece mu da lokacin Allah ya kiraye mu koma zuwa ga samaniya, babu sauran rayuwa. Amma sa'ad da aka cece mu, Allah ya bar mu cikin masu rai da lafiya. To babban maganan shine domin mu ma mu ci gaba da ba da wannan labari mai daɗi na ceto ga duniya duka. Wasu mu da dama wani lokaci muka mai da hankali ga ababe da wannan ceton yake bayarwa kaɗai, ma'ana wasu al'amura da suka kimanci yanayin albarku da Allah ya shirya domin mu, can ne yake rinjaya mu, can ne yake jan hankalinmu, maimakon mai da hankali zuwa ga asalin aikin yadda ya kamata. Wannan ya ƙirƙira wani abin da a zamanu da dama akan ce da shi prosperity preachers, waɗanda in suna wa'azinsu tamkar abin da suke bayyana wa mutane shine albarku na duniya, albarku na duniya, albarku na duniya, amma sai su kasa nuna wa mutane hanya ko tafiya zuwa can samaniya. So babban sako da abin da yake a gabanmu shine nuna wa duniya wannan bisharan ceto. So da ni da kai da ke da dukanmu 'yan sako ne na wannan aikin ceto. Allah na dogara a gare mu. Tun ranar nan da muka shaida karban Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonmu, sa'annan aka shelata wa duniya wannan ceton nan namu ta wurin baptisma ko nutsarwa a ruwa da aka yi, da muka shelata wa duniya cewa nan yanzu mun samu sakewa, sababbi ne mu, ‘ya'yan Allah ne mu. To babban haƙƙi da abin da yake gabanmu shine mu ba da wannan. So kai ɗan sako ne, ni ɗan sako ne na wannan aikin ceto, musamman a lokaci mai muhimmanci kamar wannan, inda duniya tana a shirye, mutane da dama sun mai da hankali domin su ji menene Kirista za su faɗi game da haifuwar Isa Almasihu. Akwai ababe guda uku ko hudu da zan zayyano mana cikin wannan wuri da muka karanta. Na farko, ya nuna cewa Yohana mai baptisma abin koyi ne cikin ba da wannan shaida. Shi wannan Yohana mai baptisma, Allah ne ya aike shi, ba shi ne ya aiki kansa ba. So akwai bukata duka mu gane da ma'aiki, sa'annan da inda ya aike mu, da abin da yake so mu yi masa.
Idan muka gane da ma'aikin da ya aike mu, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, ba kuma za mu yi kiwuya ba, a'a, amma za mu yi wannan aikin gaba gadi domin mun san da wanda ya aike mu. See, na tuna wani lokaci, a lokacin da ana crisis was so deep a Plateau State, a kofan gidana, hanya zuwa Yelwan Shendam, a kofan gidana akwai inda aka sa jami'an tsaro, sojoji. So, suna nan suna tsaro. In suka zo za su tsaye da kowane mota su gaya kowa ya fita. In suka zo za su tsaye da kowane mota su gaya kowa ya fito daga motan. Sai ga wani mota da ya zo da aka tare, sai aka ce wa duka fasinjan su sauka. Fasinja kowa ya sauka, amma mutum ɗaya ya zauna a mota. Shi wanda ya zauna cikin motan, shi ma uniform man ne, yana sanye da uniform na federal government. I think is, ban san ko wani jami'i ba ne, amma dai yana uniform, don ina gindin bishiya ina kallo. So sai sojan da ya ce kowa ya sauka, ya ga da wani mutum a cikin motan, sai ya leka cikin motan ya ce, "Ya wai, ba an ce kowa ya sauka ba?" Wancan na ƙoƙarin nuna masa cewa ni ma ina sanye da uniform na authority daga federal government. Sai sojan ya ce mishi, "Ba, ka dubi nawa kalan uniform da naka uniform iri ɗaya ne?" Sai ce, "My friend, come down here." Sai ba shi umarni, sai fitar da shi daga motan. Sai ya ce mai, ba, ina sauraron su, sai na gaya man cewa, "Kaga yadda nake tsaye a nan, ina tsaye ne da umarni na shugaban kasa Obasanjo. Shi ne ya ba da umarni ya ce in tsaya a nan. So daina ganin kana ganin kamar ni ne ina tsaye, yadda kake gani na, Obasanjo ne yake tsaye a nan, domin da umarninsa nake aiki." Sanin ma'aiki zai baka gaba gadi na aikinka. Idan ka san wanda ya aike ka, in ka san wanda ya baka wannan sako, zai baka gaba gadi, zai cire maka tsoro, za ka yi magana kai tsaye. So Yohana Mai Baptisma ya gane da ma'aiki, sa'annan ya yi aikinsa a daidai lokaci da Allah ya bashi. Yohana Mai Baptisma ya nuna cewa ba shi ne Isa Almasihu ba, amma ya jagoranci mutane zuwa ga sanin Isa Almasihu. Sau da dama mutane in suka samu zarafi na shugabanci, sukan ɗauka jama'a al'umma nasu ne. Yau ina aikin nan, ba pasto ba ne na dindindin a wannan wurin. Rana ɗaya, wani lokaci, walau ko ya zo ta hanya na ritaya, ko ya zo hanya ta wani sauyin aiki, ko ya zo hanya ta mutuwa, babu ni a nan kuma wani zai zo ya aikin nan. Jama'a na Ubangiji ne, jama'a ba nawa ba. Yohana Mai Baptisma ya gane cewa mutanen Allah ne, Allah ya aike su. Da hakan nan ya yi aikinsa cikin lokacin domin ya bayyana wa mutanen nan hasken. Ko sa'ad da ya kai wani lokaci da aka zo wurin Yohana Mai Baptisma, ana tambayansa wane ne shi, ya ce, "A'a, duba can ga ɗan rago na Allah, amma ba shi ba." Muna lokaci ne wanda idan mutum ya iya kira sunan Yesu, ya iya karanta Littafi Mai Tsarki, ya koma gefe, ya nemi wani signboard, ya rubuta suna, ya tara jama'a, ya ce jama'ansa kenan, ikkilisiya ta zamo nashi. So muna da mutane da they are owning up churches today, wanda bayan babu su ma warwasun ake yin wa zai yi shugabanci. Kwanan nan akwai waɗanda suna shirya 'ya'yansu domin su gaje su. Ikkilisiya ya zama abin iyali na jama'a. Yohana Mai Baptisma ya ce, "Yesu za ku hanga, ba ni ba, ikkilisiyan ba tawa ba ce, amma ikkilisiya na Allah ne." Yohana Mai Baptisma ya shaidi wannan hasken gadan-gadan sosai. So a duk rayuwarsa ya yi iya ƙoƙari domin ya nuna Yesu a matsayin ɗan rago na Allah. Yohana Mai Baptisma ya mai da kansa a matsayin wanda yake ba da sako. Ina addu'a gare mu cewa a wannan Christmas za ka iya nuna ma wani Yesu a cikin sunan Yesu. Domin wasu na kazantar da al'amura da suka shafi na Christmas. Wasu na mai da hankali ga wasu ababe na bukukuwa waɗanda ba su dace ba. A makon da ya wuce na ce, ko da shike beach ya yi nisa da mu, amma duk da haka ba za a rasa beach life a Lagos ba. Idan kuma ana maganan beach life a Lagos, ka san irin abin da aka tattara da sunan Christmas, amma za a lalata ko Za a yi lalaci ko a gudanar da sako ko rayuwa wadda bata dace ba. Abin da ya zama aiki na mashaidi shine ya faɗi abin da aka bashi, ya shaidi Isa Almasihu zuwa ga mutane. Wannan aikin na shaida Isa Almasihu baya bukatan ilimi mai yawa, baya bukatan digiri, baya bukatan certificate kafin ka iya yin wa'azin Isa Almasihu. Abu ɗaya shine ka kasance da Isa Almasihu, ka san Isa Almasihu, Isa Almasihu kuma yana rayuwarka, rayuwarka kuma tana haskakawa. Wannan kadai ita ce shaida da Allah yake buƙata a gare ka domin ya taɓa rayuwa na wasu mutane. Lokacin da aka wulaƙanta wa'annan manzani na Isa Almasihu, an ce ko da aka kama su ana musu tambayoyi, ana kallon su, sai aka lura cewa wa'annan mutanen ba su taɓa yin karatu ba, ba su tafi wani wuri ba, amma suna wa'azinsu gaba gadi, suna wannan abin da suke yin gaba gadi. Sai wani ya tsegunta wa'anda suke hukunta wa'annan cewa a'a, ai dalilin asirin nan nasu na samun ilimin nan nasu domin da suna tare da Yesu. Kasancewa ka tare da Yesu tamkar ya baka sako, amma in baka da Yesu tamkar ba za ka taba kasance da saƙon ba. So baka bukatan wani ilimi mai yawa. Zuwa an jima zan zayyano mana kalilan ababe da ya kamata mu yi domin mu kasance waɗanda suka zama wannan masu ba da wannan saƙon. Abu na biyu shine shirin Allah a kulle yomin shine ya yi amfani da mutane wajen ba da wannan labari mai daɗi. Marubucin littafin Romawa ya yi tambayoyi masu muhimmanci. Idan muka karanta Romawa Sura 10 aya ta 14 zuwa ta 15, ya ce, ta yaya za su iya, da farko ma yaya za su iya ji, yaya za su iya ba da gaskiya, yaya za su iya mai da hankali? So tambayoyin nan guda uku masu muhimmanci ya ce ba, ta yaya za su kira ga wanda ba su gaskanta ba? Haka nan kuma ta yaya za su gaskanta ga wanda ba su taba ji ba? Yaya kuma za su ji idan babu mai wa'azi da aka aika domin ya je ya yi wa'azi? Allah ya zaba ya yi amfani da mutane. No, sau da dama na kan ce, wasunmu Allah dai ya kawar, a ranar da za mu koma ga ma'aiki, sa'an mu koma hannunmu biyu, babu riba, babu wani wanda kana nan shine shaidan rayuwarka. Wannan ya kalubalanci wani mawaki ya ce, ko zan tafi da hannu wofi wurin Ubangiji na, ba mai tuba da zan kawo randa na gan fuskarsa. Ina tafi da hannu wofi, babu kowa tare da ni, randa na gan fuskar Yesu, lallai kunya ce zan ji. Ma'ana za ka koma ga ma'aiki ba tare da ka yi riba ba, ba tare da ka kawo wani zuwa ga tafarki, zuwa ga tuba, zuwa ga karɓan Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonka ba. Na ce saƙon nan baya buƙatan ilimi mai yawa, baya buƙatan digiri mai yawa, amma kasancewa tare da Isa Almasihu ya riga ya baka gaba gadi kai wannan aikin wa'azin ba tare da a'a ji. Wai su Paul Gindiri kan da suka yi wa'azi sun tafi wani seminary ne? Na'am? Just simple examples na wasu da muka yi rayuwa da su, wani karatun tauhidi da suka tafi, amma sun yi wa'azi ga duniya gaba ɗaya. Kasancewa da Isa Almasihu. Shirin Allah shine kai ma kana ciki. Ga yadda ya zaina shi a taƙaice. Ɗaya, muryarka, idan kana iya wa'azi, kana iya koyarwa, Allah na bukatan shi. Idan ba za ka iya yin wannan ba, dan shaidarka, ma'ana shaidar rayuwarka. Akwai lokacin da muka yi koyarwa nan, mun yi magana game da lifestyle evangelism, yadda za ka iya ribato wasu ba tare da ka yi magana ba, amma salon rayuwarka, maganarka, zantatukan da suke tafe da rayuwarka, dukkan al'amura ne da suke zagaye da kai gaba ɗaya, wasu na dubawa, wasu na karantawa, sannan yana ba da saƙo ga mutane. So shaidarka, labarinka, yadda ka sadu da Isa Almasihu, it's enough testimony. Sa da kake ba da labarinka, gama Hausa sun ce wani gani ga wani ya isa tsoron Allah ko? Ma'ana abin da ya faru ga rayuwar wani, wani in ya duba ya ishe shi darasi. So shaidar tubarka, wanda idan Allah ya kai mu rai da lafiya ranar Lahadi, za mu ɗauki wayannan shaidun. Very unique turnarounds da wasu suka ɗanɗana da ya kawo su ga Isa Almasihu. Ba da labarinka kaɗai, ga inda da nake, amma yanzu ga inda nake, ya isa wani ya ce, "A, idan haka ne zan gaskanta in karɓi Isa Almasihu." Dangantakarka da wasu haka nan ya isa. Ina addu'a cewa a wannan Christmas bari Allah ya tabbatar da kai ga ɗan sako ne ga wani a cikin sunan Yesu. Domin akwai mutane da dama waɗanda suke dangana bisa ga biyayyarka cikin wannan al'amarin domin su gaskanta da Isa Almasihu. Na uku, kana bukatan ka ba da haske. Matta Sura 5 aya 14 zuwa 16. A taƙaice Yesu ya ce, "Ku ne hasken duniya." Na yi wannan magana a makon da ya wuce. Inda akwai haske, akan samu bayani, akan samu fahimi dalla-dalla. Inda akwai haske, akwai jagoranci. Inda akwai haske, akan bayyana inda gumagumai kututture suke da za a iya tsallakawa. Inda akwai haske, akwai bege. Kamar yadda tauraron nan ta bi da waɗannan masana zuwa ga inda ya kamata, ina addu'a cewa Allah zai yi amfani da kai domin ka bi da wasu zuwa ga samun ceto na Isa Almasihu a cikin sunan Yesu. Wannan aikin saƙon ko ‘yan sako yana buƙatar hanzari. Makon da ya wuce nace yana bukatan gaggawa, haka nan ina nanatawa a zancen nan na huɗu cewa yana bukatan hanzari sosai. Domin akwai buƙata mu fahimci mu suwaye ne cikin wannan yanayin. Now, amma Korintiyawa ta biyu Sura 5 aya ta 20 ya ce da mu jakadu ne, ambassadors. Ga matsayi na jakada. Jakada yakan kasance mutum ne wanda akan aika zuwa baƙuwar ƙasa. Ba a yin jakada cikin ƙasarsa, a'a. Amma jakada yakan kasance mutum ne wanda yake kasancewa a baƙuwar ƙasa domin ya wakilci sarautarsa a wata ƙasa. Kwanan nan da Trump ya yi magana, sai aka fara binciko ɗaya daga cikin ababe da ya sa ba mu samu wancan hulɗa da dangantaka mai kyau ba shine an ce da Tinubu ya shiga mulki ya jinkirta wajen naɗa jakadu ko aika da jakadu a ƙasashe da dama, ciki har da America ba mu da jakada. To amma da Trump ya magana, na ga sai an hanzarta da sauri aka aika da wasu, aka tura da sunaye a confirming nasu domin su zama jakadu. Ga inda dai nake tafiya a gare mu yau da safen nan ko tsakan ranar nan, cewa ka gane cewa kai jakada ne. Babu jakada da yake tafiya zuwa wata ƙasa sa'an ya zamo na dindindin, wancan zai zama jabu ne. Jakada yakan zanna a ƙasa domin ya wakilci ƙasansa. A lokacin da aikin shi ya ƙare, kai yana kan aikinsa yana tunanin rana ɗaya aikina a nan zai ƙare, zan koma ƙasata ta gado. Duk wanda yake rayuwa a wannan duniya, sa'annan ya ɗauki rayuwa na duniya a matsayin wani abu na da dindindin. Ya mai da hankalinsa ga ababe na duniya, yana ganin kamar duniya babu iyaka. Ka gane cewa rana ɗaya kowa zai bar wannan duniya. Ko da me ka mallaka, ko da me kake da shi. Ashe idan akwai wannan hikima nan kanmu a rayuwa, akwai buƙata mu yi hattara, mu mai da hankali ga yadda muke mai da hankalinmu zuwa ga al'amura na duniya. So idan muka fahimci cewa mu jakadu ne, muna da lokaci na barin wannan duniya, da haka nan za mu kasance da hanzari wajen gudanar da wannan aikin. Ba za mu yi shi da wasa ba. Ba za mu yi shi da wasa ba. Don me wannan aikin yana buƙatar hanzari? Na farko, duniya da ba ta tare da Kristi, to babu shakka ɓatacciya ce. Afisawa Sura 2 aya ta 12 ta nuna mana cewa a cikin wannan tafiya, muddin mutum bai da Isa Almasihu, ɓatacce ne. Muddin mutum bai karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonsa ba, ɓatacce ne. So duniya da ba ta tare da Isa Almasihu ɓatacciyar duniya ce. Ashe idan haka ne, mu da muka ga hasken, muna buƙatar hanzari domin mu kai wannan saƙon. Na biyu, lokaci na ƙurewa kuma lokaci gajeruwa ce. Roma Sura 13 aya ta 11 da 12 ya nuna mana cewa muna buƙata mu yi amfani da lokaci yadda ya kamata. Ji, yau da gobe ba ta hannun kowa illa Allah kaɗai. Ashe idan haka ne, bai kamata mu jinkirta ba, akwai buƙata mu yi hanzari cikin dukan iya abin da muke yi, domin baka san inda rayuwar wani zai karasa nan cikin ƙaramin lokaci ba. Da haka nan dole ne mu yi gaggawa wajen ba da wannan sako. Na uku, mutane da dama ba su taɓa sanin asalin ma'ana na Christmas ba. Wasu abin da suka ɗauka a Christmas, in fact, daga wata na 11, waɗanda suke a yanan gizo, the first thing da aka fara ambatowa wasu ababe na muhawara shine, ina ji wasu na ruwaitowa cewa, to, yanzu fa mun fara shiga Disamba, saura a fara muhawara game da cin abincin Christmas. Have you heard that? Na? Ma'anan cin abincin Christmas shine ya zama subject ɗin. What is the problem? What's the problem? A ci, ba a ci ba, ba shine maganan ba, ba shine saƙonmu ba. So wasu da dama tufafi da za a sa a ranar Christmas, ban san ko yanzu ana yi ba, amma shekarun da can fa in ba a sayi kayan Christmas ba akwai wahala a gida. Yana faruwa har yanzu ko an wuce ne? Kun tabbatar an wuce? Mata, an wuce? Amma na tuna akwai lokaci haka inda kayan Christmas a gida fato in ba a samu ba akwai matsala a gida. Ya zama kamar an mai da Christmas ɗin kayan shine damuwa, kayan ba shine matsalan ba, ba shine saƙon Christmas ɗin ba, ba shine ma'anan Christmas ɗin ba. A wasu iyalin abin da za a ci shine magana. In ba samu abin da za a ci ba, ya zama matsala. Akwai Christmas da muka taɓa fita a nan garin nan, na shiga gida, abin da na nema a bani shine a bani tuwon masara da miyan kuka. Ranar Christmas on the 25th, a bani tuwo, a kaɗa min miya, abin da nake so kenan in ci, ya ishe ni haka. Amma wani wurin in ba samu abin da za a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza ba, ya zama faɗa. Abincin Christmas ba shine Christmas ɗin ba. Saƙon da yake ciki, Yesu Kristi shine Christmas ɗin. So akwai mutane da dama da ba su san ma'anan wannan al'amarin ba, sun ɗauka wa'annan su ne Christmas. Saƙo na Christmas shine Allah ya aika da makadancin ɗansa Isa Almasihu domin ceton mutane na duniya. Mu da muke nan a zaune da kuma iya adadin waɗanda suka gaskanta, mu ne 'yan sako na wannan ceton. Hanyoyi da Ubangiji Allah ya zayyano mana da za mu raba wannan bishara, farko shine ka raba shaidarka ko labarinka a wannan Christmas. In ka zanna da wani, ka ba shi labari, how did you come to salvation? How did you come to receive Christ as your Lord and Savior? Tell somebody, ka gaya wani, wannan zai sa wani ya shi ma ya yi tunani game da rayuwansa. Ka aika da sako mai ɗauke da bishara zuwa ga wasu. Praise the Lord. Muna zamani na waya ko? Kana iya, you know, akwai lokacin da na taɓa ba mu assignment a nan. Akwai lokacin da na taɓa ba mu assignment, na taɓa gaya mana nan cewa ka ɗauki wayanka. Just ka ɗauki wayanka ka rubuta saƙon Christmas. In ka rubuta saƙon Christmas, create a phone number that you don't know. Are you hearing me? Eh? Create a phone number that you don't know. That phone number will land in somebody's number. Ka rubuta 'yar saƙon gaisuwanka na Christmas, sai ka aika shi ko text message, ko ka aika shi a yaya. In ka aika, wani zai samu wancan saƙon. Misali yanzu, idan ka san namba na, wuyan ko ka canja 4 zuwa 3 ko 6 zuwa 4, zai shiga wayan wani wanda kai ma baka waye shi ba. So idan haka ne, muna da hanyoyi da za mu ba da wannan labari. Ka ɗauki wayanka, ka rubuta saƙon Christmas, Yesu yana kaunarka, Yesu ya zo duniya domin ya cece ka. Just so many things about the coming of Jesus Christ. Send it on that phone line. I am telling you, in ba kai mamaki ba, za ga wani zai kira ka zai ce, "Who are you? You send me message. Kai waye ne?" Sai ka ce mishi, "A, ni wane ne, na son bayyana maka cewa Yesu yana kaunarka." Simple. Aika da sako. Guda nawa ne tsakaninmu za mu yi? I challenge all of us, after service, do that. Do that, and za ka ji abin da Ubangiji Allah zai kawo a ciki. Na biye da wannan, mu yi addu'a domin Allah ya ba mu zarafi ga wayanda ba za mu iya iso su ba, mu yi addu'a domin Allah ya taɓa zukatansu. Sa'annan mu goyi bayan aikin mission wajen bishara a matsayin 'yan sako, mu kuma yi hidima da nuna ƙauna da kuma mu gayyaci wasu zuwa ga ikkilisiya. Idan Allah ya huwace maka, ka gayyaci wasu, ka raba tare da wasu cikin alheri nan da Ubangiji Allah ya baka. A ƙarshe, Ba dai kawai an cece ka ba, amma an cece ka domin ka ceci wasu. Allah ya aike ka domin ka yi wannan aikin bishara. Da haka nan a wannan Christmas, bari ka zaba ka shaida Isa Almasihu ga wani kamar yadda Yohana Mai Baptisma ya isar da wannan sako. Ubangiji ya mana albarka cikin sunan Yesu. Mun gode maka, Ubangiji. Bari Ruhunka Mai Tsarki shi ci gaba da yi mana bayani a biranen zukatanmu. Sa'ad da muka fahimci nufinka dalla-dalla, kalmarka dalla-dalla, ka taimake mu kada mu yi shiru, amma ka ba mu gaba gadi na gabatar da waɗannan sakonnin. Dukanmu da muke zaune a nan, hagu ko dama, akwai mutane da dama waɗanda suke nan kurkusa cikin rayuwarmu da suna bukatan wannan labari mai daɗi. Ka raba mu da tsoro, ka ba mu gaba gadi, ka yarda a ƙarshen wannan Christmas bari mutane da dama su zo ga saninka a matsayin Ubangiji da Mai Cetonsu. Mun gode maka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi roko.